Yanzu kuma za mu tsallaka ƙetare. Ana ci gaba da musayar wuta tsakanin ƙungiyar 'yan tawayen M23 da dakarun gwamnati a yankin Masisi da ke Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Tuni wannan tashin hankali ya sa mutane da yawa barin mahallansu, yayin da waɗanda suka samu raunuka ke samun kulawa a cibiyoyin kiwon lafiya. Kamfanin dillancin labaran Faransa AFP ya ruwaito cewa dubban mutane sun shafe yini suna tserewa daga Masasi domin samun mafaka a Goma, wato babban birnin lardin da ke fama da rikici, inda a can ma aka bayyana cewa an samu fashewar bama-bamai biyu. Wani mazauni a yankin Masasi ya shaidawa AFP cewa a safiyar jiya Laraba ne ƙarar harbe-harbe suka tada mazauna yankin, inda suka dinga cewa ba makawa lalle yau za su mutu, bayan shekaru da mamayar da 'yan tawayen M23 suka yi. Daga bisani sun ƙwace yankunan arewacin Kivu a shekarar 2021. Rikici dai na sake barkewa a yankin Goma ne tun lokacin da Felix Tshisekedi ya yi nasarar lashe zaɓen shugabancin ƙasar da aka gudana a ranar 20 ga watan Disambar da ta gabata.